Kuma za a sai da shi 7,000 zuwa 8,000. To kaga idan ka diba har masu ƙaramin ƙarfi, wato mai sayan kwano, da girma gwamna ya ce kada a manta da shi, a bashi. In ka diba, kwano zai kama ma ₦1,000.
In ban da shirme na shirmammun mutane ma, wanda adda irin Alu Magatakarda Wamakko jihar Sokoto gidan siyasa, to me shi ka gudu?
Da yadda Allah, ba a shekara 2 mutanen Tambuwal ko ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal ba su tabbatar da mulkin Ahmad Aliyu na shekara 2 ya yi mulkin da Aminu ya yi na shekara 8.
Da duk wani kajiya ya korafi cikin jam'iyyar APC, to bai mutunta dattawanta, bai mutunta shugabanninta, kuma bai ganin girman su, shi yasa ya ka korafi kuma ya ce ba a yi da shi.
Taimakon da ya son ya yi musu, su irin wanda suka tunani, shi wanda a cikin zuciya ta ya wuce wanda su suka tunani ga rayuwarsu.
Ni runhuwa ta 019 take Tudun Doki, wallahi tun 2007 ba ta taɓa faɗuwa ba.
Mu aiwar kasan jagoran mu Sarkin Yamma yana zaɓe ko da yaushe ta zaɓe ne, babu kama hannun yaro, za a yi shi wanda an ka saba.
Wasu suna nan suna saye da sayarwa, wasu kasuwanci iri daban-daban, wanda duk cikin rigar gwamnatin Sarkin Yamma an ka samu wannan.
Wanda ni yanzu misali zai maka, akwai abubuwan da kowa ya san ya yi alkawali kuma ya ce duk inda baba ne Sarkin Yamma tsaya nan zai daura.
Ya ce mai girma Baba Alu, jagoran siyasar Arewa, uban 'yan siyasar jihar Sokoto, kowane fati su.
Fatan ma'anar shine wannan shugabannin da aka zaɓa su tabbatar da cewa alƙawarin da suka ɗauka sun cika wa al'ummar jihar Sokoto, a raya ƙaramar hukuma da ta koma kan makabarta.
Yau a cikin PDP Tambuwal, su wane ne jagororinta? Su wane ne ke fuskantar ta? Tun da muka batta, duk wani mai mutunci ya batta.
To ɗan wasa, kamar da ka sha ji ana ta tambayar ka issue na sayar da wannan shinkafa mai rahusa da mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Ali Sokoto ya samar ma al'ummar jihar Sokoto domin rage raɗaɗi da kuma halin kangi da ake ciki. A wannan gaskiya ne, an samar da shinkafa a kowace ƙaramar hukuma, kowace mazaɓa, kuma za a raba a sayar cikin farashi mai rahusa. Wato bayanin da yake kaga, kowane buhu za a sayar da shi ₦38,000, mai ƙarfin keji 50, sai mai rabin buhu keji 25, shi kuma za a sayar da shi a kuɗin da ba su wuce 20,000 ba, 19 zuwa wani abu. Sai mai keji 10, shi kuma za a sayar da shi 7,000 zuwa 8,000. To kaga idan ka diba har masu ƙaramin ƙarfi, wato mai sayan kwano, da girma gwamna ya ce kada a manta da shi, a bashi. In ka diba, kwano zai kama ma ₦1,000. To saɓanin ₦5,000, yanzu an ce ka to ka biya ₦1,000. To abin da muke buƙata, jama'a jihar Sokoto su yi ma Allah da Annabi su taimaka ma wannan ƙoƙarin na mai girma gwamna. Don Allah 'yan baranda su jaye, a bari talakawan da aka nufa da wannan alherin, to Allah su sami wannan alherin. Mai girma gwamna ya ce za a ci gaba, idan aka sayar da wannan kason za a koma sau wani kaso a koma saki domin talakawa ci gaba da unhwana. Kuma mai girma gwamna ya ce za a ci gaba da wannan abin har lokacin da aka ga cewa al'amura sun daidaita. Don haka fatan mu a nan da jihar Sokoto su yi mai girma gwamna addu'a, su yi Baba Alu addu'a, domin ya ba da shawara mai kyau, shi kuma ɗa mai kyau mai biyan shawara mai kyau ya bi shawara ta magabata. Kuma alhamdulillah, wannan an shi ne domin al'ummar jihar Sokoto su umfana kuma su san cewa lalle akwai gwamnati wacce ta saba ma gwamnatin da muka gada ta PDP da ta wahala al'ummar jihar Sokoto shekara 8. Ƙananan hukumomin da aka zaɓa yanzu, muna kyautata zaton za ku yi koyi da mai girma gwamna, ku bai mai girma gwamna goyon baya, ganin cewa an cimma wannan burin da ake da shi domin al'ummar jihar Sokoto su amfana da wannan tallafin da mai girma gwamna.
Ba wanda za shi hana mu inda wuri Allah samu mu yanzu babu mai yarfa mu, kai za mu bi gwamnan mu mai kare da haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu, Amadu na Sarkin Yamma. Jalla mun gode ma, ka mu wanda muke so, jagora ko ana sara ko sassaka. Giwa Baba Amadu ka zama.
Su